Za mu so mu san cikakken suna da taƙaitaccen tarihi.
To, a sunana Jabir Ali Ɗan Abba, kuma idan zan yi maganar tarihi, tarihi yana da tsayi fa, amma a taƙaice ni ɗan asalin jihar Kano ne, ɗan ƙaramar hukumar Nasarawa, wanda na yi makarantar boko kuma na yi islamiyya, na yi makarantar gaba da sakandare a tarihi na rayuwa. Kuma na fara aiki abin da ya shafi harkar kasuwanci, daga bisani kuma na faɗo ɓangaren aikin jarida a shekara ta 2019, wanda kuma a ɓangaren na taɓa ɓangarori da dama, wanda a yanzu a wannan gaɓa kuma nake a ɓangaren sashen labarai, wanda kafin sashen labarai akwai ɓangarori da dama da suka haɗa da ɓangaren dai sashen labaran, akwai fita ɗauko rahoto da kuma fassara, tace labari da abin da ya shafi harkar Hausa da Turanci dai duka ɓangaren harkar labarai. Haka kuma a tarihi na, na yi abin da ake kira on air personality, wato DCA, mai gabatar da shirye-shirye, kuma na gabatar da shirye-shirye da suka haɗa da shirye-shiryen addinin Musulunci, saboda ka san a nan muka fi ƙarfi, mu malamai ne, kuma muna yin ɓangaren abin da ya shafi shi ma dai nanaye da sauransu duka dai, tunda dai a matsayi na ɗan jarida sai an taɓa ɓangarori da dama. Haka zalika kuma ɓangaren abin da ya shafi ilimi na da ya shafi harkar sadarwa da suka haɗa da Facebook, TikTok, YouTube da sauransu, dukkaninsu wannan ɓangare ne da a tarihin rayuwarmu muke gogayya da kuma gwagwarmaya a ɓangarorin. Wannan kaɗan daga cikin kenan tarihi na rayuwa.
Ta yaya ka tsinci kanka a aikin jarida?
To, na tsinci kaina a aikin jarida farko lokacin da na daɗe ina sha'awar aikin jarida, domin tun ina makarantar sakandare farin ciki na abu uku ne: ko in zama ɗan jarida, ko in zama soja, ko kuma in zama lecturer. To alhamdulillah, amma na fi mai da hankali akan ilimi na aikin jarida, wanda sai in kwana ma ina sauraron rediyo, in ji wannan gidan rediyon, in ji wannan gidan rediyon haka. To wannan ne ya saka nake ƙaunar aikin jarida. Me dalili? Saboda me? Ina so a ce yau ni ne zan je wannan waje in ɗauko wani abu da yake damun al'umma domin in zo in isar wa mahukunta, har mahukunta su ɗauki mataki a kai. To na tsinci kaina a aikin jarida lokacin da aka buɗe gidan rediyon Vision FM da yake Farm Center, wanda nan ne gidan da na fara aikin jarida a ciki. Na je ne a matsayin wanda zai ba da gudunmawa na sa kai, wato volunteer, wanda daga nan ne na fara aikin jarida har na taka matakin da nake yi, har na zo kuma nake Nasara Rediyo a yanzu, ita ma nake ba da gudunmawa 100%.
Wane ƙalubale ka fuskanta sanda kake matakin koyo a aikin jarida?
To, ƙalubale na mataki abu ne da kowa yana fuskantar sa a koda yaushe. Idan ka samu nasarori, dole ka samu ƙalubale. Ƙalubalen da na fuskanta shine lokacin da nake koyan aiki, da Allah ya bani dama da baiwa na sauƙi da saurin fahimta na aikin. To na fuskanci ƙalubale daga abokanan aiki, wanda wasu suke ganin me ma ka iya, yaushe ka zo da har za a baka wannan dama, har ka zo har ka kai wani matsayi da za ka fuskanta. To wannan ƙalubale ba zan taɓa mantawa da shi ba. Akwai wanda shi har rubutu yake yi ma yake min shagwaɓe saboda na samu dama ta iya aikin. To wannan ƙalubale ne babba a rayuwa, saboda me? Ina ganin cewa to ni ban tsare mai komai ba, ya za a yi ya tsare min hanyar cin abinci na? Wanda har yau har gobe shi yasa nake ba da labarin ma, har yau muna nan dai muna mutunci, amma kuma abin duk lokacin da zan faɗi ƙalubale na sai na faɗi wannan ƙalubalen. Baya ga nan kuma sai ƙalubale na wani babba da na je zan ɗauki rahoto a wajen shi, wanda ya shanya ni, sai da na yi awa 5 ina jiran sa, sai daga baya ya bani abin da nake so. Wanda wannan ƙalubalen ba zan taɓa mantawa da shi ba, domin gani yake ma wai ya za a yi kamar ni ma wai in wani zo wajen shi har in zo in ce wai zan zo in yi balancing wajen shi. Sai kuma na uku daga cikin ƙalubalen da har yau na rubuta su na ajiye su shine lokacin da ake aikin zaɓe, da na tafi sakatariya zan je yin aiki. Da na je akwai tag ɗin da hukumar zaɓe take ba mu, na je na nuna akan na zo aiki. Akwai wani jami'in tsaro, ba zan kama na wani hukuma ba ne ba, wanda har bulala ya ɗauko wai in ban bar wajen ba sai ya min shegen duka.
Har dai na tubure na dage akan cewa ga aikin da na zo yi. Ƙarshe wani soja da 'yan sanda su ne da na zo aka ce, "Daga wani gidan rediyo kake?" Na faɗa. "Ina ID card ɗinka?" Na ɗauko ID card ɗina na nuna, suka nuna. Da kanshi yake faɗan shirye-shiryen da nake yi ma shi ɗan sandan. Yake cewa, "Kana gabatar da shiri kaza da kaza da kaza da kaza." Ya ce, "A wannan ai na san shi." Ya ce, "Je ka aikin ka." To waɗannan kaɗan daga cikin ƙalubalen da muka fuskanta kenan a rayuwarmu ta aiki.
Wane ne ya fi baka ƙwarin gwiwa ko kuma ya zama abin koyinka a aikin jarida?
Kai! Anya zan iya ƙidawa kuwa? Gaskiya suna da yawa, suna da yawan gaske. Saboda kamar yadda a farkon tarihi na na faɗa, na taɓa ɓangarori da dama. Saboda in ka san aka ce utility staff, shine wanda ya iya ɗauko labari, ya iya karantawa, ya iya tacewa, ya iya fassara, ya iya abin da ya shafi harkar new media, shine zamani. Haka kuma duk wani ɓangare da dama, gabatar da shirye-shirye, yin shiri ne, gaskiya suna da yawa. In zan kama sunayensu suna da yawa. Domin kaɗan daga ciki, kaɗan daga ciki na ce, amma wallahi suna da yawa. Akwai Zainab Ishaq Queen Zishak, wacce ita ce mace ta farko da ta fara ɗauko ni ta saka ni in gabatar da shirye-shirye. Akwai Shehu Usman Salu, wanda shine mutum na farko da ya fara ɗauko ni ya saka ni akan console, ya ce min, "Zo ka riƙe mana zango na aiki," wanda ina yi ya ce, "Ai ka ma iya." Akwai Ibrahim Adam da kuma Umar, waɗanda su ne mutane na farko da na zo suka taɓa saka ni suka ce, "Zauna, yi wa wannan editing, kai ma yi wa kanka editing na murya." Saboda me? A lokacin ina da baiwar da ina zuwa na gani na koya kuma na zo na yi. Sai kuma na gaba shine manya-manyan jagorori na. Akwai Aliyu Abubakar Getso, wanda shine ya koya min ma yadda ake fassara. Akwai Garba Abdullahi Bagwai, wanda shi ma shine ya koya min yadda ake fassara. Haka zalika akwai Ahmad Rufa'i Bello, akwai Zakari Yusuf. Su suka koya min yadda ake haɗa labari na Turanci da kuma yadda ake karantawa. Waɗannan manya-manyan jagorori kenan kafin ma a sako ƙasa-ƙasa. Akwai Samira Adnan, wacce ita ma ta ƙarfafa min gwiwa wajen ganin cewa na tafiyar da aikina yadda ya kamata. Akwai Auwal King Abdulaziz, wanda shi ma ya koya min yadda zan yi aiki a ɓangarori da dama. Akwai Abubakar Isa Ɗandago, Abubakar Abdulkadir Ɗan Gambo, wanda su kuma su suka koya min yadda ake ɓangaren harkar siyasa ma, ɓangaren gabatar da shirye-shiryen siyasa. Wannan kaɗan daga ciki na waɗannan su ne manyana. Akwai kuma sa'annina waɗanda suna nan, waɗanda su ma irin su Shu'aibu Basiru Dawakin Kudu, irin su Ammalu Wakili Shanono, irin su Halima Abubakar Musa, irin su Abdullahi Alkasim da sauransu gabaki ɗaya. Waɗannan kaɗan ne daga cikin waɗanda su ne suka ɗora ni a tsani, wallahi har na kai wannan matsayin da nake kai a yanzu. Kuma har yau har gobe idan na yi kuskure su za su kira ni su ƙarfafa min gwiwa kuma su gyara min. Haka in na yi abin da ya dace su ne za su kira ni su yaba mini. Waɗannan su ne kaɗan daga ciki, amma suna da yawa ɗimbin gaske.
Shin ka taɓa fuskantar wata barazana ko kuma matsin lamba sakamakon aikin jarida?
Eh, na fuskanta. Saboda me? Akwai wani rahoto da na ɗauko, ba zan faɗi inda na ɗauko rahoton ba, ba zan faɗi wani irin rahoto ba ne ba. Aka kira ni ake cewa kada na yi wannan rahoton, idan na yi wannan rahoton to duk abin da ya faru da ni ne. Kuma na yi rahoton, alhamdulillahi, an samu kuma nasara akan rahoton. Akwai rahoton, ɗaya daga cikin rahoton da na fuskanci ƙalubale a kai shine a wata unguwa a nan jihar Kano, wasu jami'an tsaro na vigilante waɗanda suka je suka kama wani matashi, suka kai suka dake shi har ya mutu. Na je na ɗauko rahoton wanda iyalansa da mahaifiyarsa suke kuka da hawaye. Na kirawo, Allah ya ji ƙan tsohon shugaban hukumar vigilante wanda ya rasu. Na kira shi domin interview da shi. Buɗe bakinsa, "Ba jami'an mu ba ne ba, don haka kar ka sake ka wannan rahoton." Ni kuma na yi wannan rahoton. Daga baya shi ya kira ni yake cewa da Allah in tura mai wannan rahoton da na yi domin zai ji. Har ya kira ni ya ce yana so in zo ofisinsa domin mu gana. Na ƙi zuwa saboda me? Na san ba haka kawai ya kira ni ba. Wannan kaɗan da ke ciki, amma kuma akwai da dama, akwai wanda ba zai faɗi ba gaskiya.
A wane lokaci ne ka ji ka fara alfahari da kasancewarka ɗan jarida?
Lokacin da na fara alfahari, gaskiya na fara alfahari da kasancewa ta ɗan jarida tun shekaru 3 baya.
Shekaru 3 baya na fara alfahari gaskiya.
Me ya faru ka ji ka yi alfahari da kasancewarka ɗan jarida?
Saboda wasu abubuwa da na gani na yi silar kasancewar mutane, sannan kuma ma'ana na yi silar wasu da ake so a tauye wa haƙƙinsu, ni ne na shiga na fita har suka samu aka ba su haƙƙinsu, ba a danne musu haƙƙinsu ba, wanda suka samu abin da ya kamata. Haka kuma akwai wani rahoto da na yi waɗanda wasu takari ne suke Saudiya aka kama su. Kowace jiha an kira shugabansu ya zo ya ɗauke su, amma Najeriya ba a tafi ba. Amma wannan rahoton da na yi, sai ga su sati ɗaya mai kyau, saboda mun tattauna da jakadan Najeriya a Saudiya, wanda shine aka dawo da su. Su a karan kansu suka nuna min jin daɗin su, har kyauta suka min wallahi. Wannan yana daga cikin abin da nake alfahari da.
A wane ɓangare aikin jarida kake ganin ya kamata matasa su fi mai da hankali a wannan lokaci?
Abin da 'yan jarida ya kamata su mai da hankali a kai a wannan zamani shine harka ta technology da ake samu a yanzu. Musamman yanzu idan muka ɗauki ɓangaren artificial intelligence, wanda ya zo da baiwa. Sannan yanzu fa ɗan jarida dole ne ya kasance cewa ya san yadda zai yi amfani da na'ura mai ƙwaƙwalwa, wato zamani. Shine kamar misalin da na bayar akan artificial intelligence. Dole sai ya kasance cewa kana tafiya da zamani. Duk lokacin da zamani ya zo, to ɗan jarida kada ka yadda a barka a baya baka lazamci wannan ilimi na zamanin ba. Wannan ilimi na zamanin shine zai taimake ka, shine abin da zai ƙara maka ƙwarin gwiwa ka zo ka tafiyar da aikinka yadda ya kamata. Idan ka bari zamani ya barka, to za a barka a baya. Amma idan zamani ya zo ka riƙe zamani hannu biyu, to za ka tafi yadda ya kamata.
Menene saƙonka zuwa ga ɗimbin masu sauraro da suke sauraron rahotanninka da kuma aikace-aikacen da kake yi?
Saƙona gare su shine yadda suke nuna mana ƙauna da soyayya, su ci gaba da nuna mana. Mu ba mu zo da iyawa ba, kuma mu ba za mu tabbata da iyawa ba. Har yanzu koya muke yi. A duk lokacin da muka yi wani abu da ya kamata a yaba mana, su yaba mana, wanda kuma muka yi wanda za su faɗi wata magana a kai, su yi mana haƙuri, domin ba yin kanmu ba ne ba. Duk abin da muke yi muna yi ne akan doka da oda. Muna masa fatan alkhairi bisa yadda suke nuna mana ƙauna a duk lokacin da suka gan mu. Idan aka ce wannan shine Jabir, za ga yadda suke tasowa su ce, "A ai kai ne kaza, kai ne kaza." To wannan soyayya su ci gaba da mana, kuma mu ma in Allah ya yarda ba za mu ɗauki girman kai ba, kuma za mu ci gaba da tafiyar da aikin mu yadda ya kamata, kuma mu riƙe su hannu biyu.
Gabatar da salon da wanda da mai sauraro ya ji ya san Jabir ne.
To salo akwai da yawa.
Wanda aka fi sanin ka da shi.
An fi sani na a yanzu ɓangare biyu aka fi sani na. Yanzu gabatar da labari wanda zan zo in ce, to a cikin labaran za ku ji cewa gwamnatin jihar Kano ta ware naira biliyan 355 a matsayin tallafin da za a baiwa matasa a jihar Kano domin su dogara da kansu. Haka kuma a ɓangaren ɗauko labari zan zo in ce gwamnan ya bayyana cewa hakan na daga cikin alfanun da aka ɗauka domin ganin cewa an taimaki matasa a ɓangarori da dama. Waɗannan su ne salo ɓangare guda biyu da nake yi a yanzu wanda kuma aka
Akwai wani daga cikin masu sauraro ya ce wai ka yi mai yanda yana so ya ji ka kammala rahoto, ka kawo rahoton gidan gwamnati, yanda kake faɗar sunanka daga ƙarshe.
To ƙarshe nakan ce taron ya samu halartar ɗimbin magoya baya da dama da kwamishinoni da kuma jami'an gwamnati. Jabir Ali Ɗan Abba daga fadar gwamnatin Kano.
Masha.